Ya kirkiro ya jingina wa Annabi kamar yadda suke faɗi. Kuma kafin ita wannan kotun ta zauna har ta yanke hukuncinta, domin muna bibiyan komai, mun ga yadda aka kai komo ciki da waje, mun ga yadda 'yan maja suka je suka gana da jabberin ƙasar nan, wani dama an gana da shi kafin ya yi kisan kiyashi a Zaria. Su suka karfafe shi ya yi abin da ya yi na kisan kiyashi ko almajiran malam da 'ya'yan malam da shi malam. Su a tunanin shi ne kawai a kawar da malam da harka. To ta Allah ba tasu ba, sai zo malam na nan kuma harka tana nan. Ba kawai malam na nan harka na nan ba, duka al'amura suna ƙara bunƙasa birni da ƙauye. To shine suka ga cewa shi ma Sheikh Abdul Jabbar tunda yana magana kan Ahlul Bait, to bari a yi masa sharri. Su waɗanda su suke ɓatanci ga Annabi a wuraren karatuka ɗinsu, sai yanzu aka juya aka ce shi ne wai yake ɓatanci, alhali yana ƙoƙari ya faɗakar da musulmi cewa akwai waɗansu ruwayoyi wanda aka jingina wa Annabi, wanda yake kuma wannan bai dace da janibin Annabi ba, bai dace ga janibin Annabi ba, bai dace ga ma'asumi a jingina mishi irin waɗannan abubuwa ba. Wanda in mutane ba su manta ba, ka je ka karanta jawabin ko ka sake sauraron jawabin shugaban ƙasan Faransa Macron, ba a ɓoyayye ba, a cikin mutane, kuma a cikin mutane har akwai malamai na musulunci da suka gayyata. Ya ka kawo hadisai daga Buhari da Muslim, har yake cewa saboda wata jarida ta yi katun a ƙasansu, ta yi katunin nawa ne, an iya tuna, ta zana hoton hoto wai na manzan Allah, inda ya zamo a ƙasashen duniya aka dinga zanga-zanga ana Allah wade. Ai cewa ya yi wannan faɗan abin da shugaban ƙasar Makaroni cewa ya yi, ba wa ƙasansu za a yi wa zanga-zanga ba, ya kamata mutane su yi zanga-zanga wa wane? Wa malaman da suka rawaito wannan hadisi. Ya ce duk abin da aka gani, ya kawo hadisan da ya gani a Buhari. Kaga ba musulmi ba ne, wanda zai nuna maka suna bincike. Ya kawo abin da yake a cikin Buhari da Muslim da sauran tafai. Ya ce ba hadisan ku ba ne suka kawo wannan, ba wani ba ne ya ce kaza kaza akan Annabi, ba wani ba ne ya ce kaza kaza, ya dinga lissafa. Ya ce to in har za ku mana, to ku soma, za ku mana bore da zanga-zanga, to ku soma ma wa'ancan. Har ya ambaci sunan sahabbai, ya ce ku soma musu zanga-zanga. Wannan bayani ku je yana nan a bidiyo record a duniya. Da wannan Salman Rushdie ya yi littafinsa Ayan Shaidan, ya ɓaɓaci manzan Allah da musulunci. Da wannan makiya musulunci suke amfani da irin wannan hadisan ruwayoyi din, wanda kowa ya sani bayan kafin manzan Allah ya bar duniyan nan ya ce zan tafi in koma ga Allah kamar yadda sauran annabawa suka zo suka koma ga Allah, to ni ma na kammala idda saƙon Allah, zan koma gare shi. Amma tunda bayana babu wani annabi da zai zo, to zan bar muku abubuwa guda biyu. Wannan abubuwa guda biyu suna da girma da daraja a wurina, kuma matuƙar ko musulmi kun yi riko da su a bayana, ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Sai manzo Allah ya ce mana Alƙur'ani da Ahlul Bait, bai ce mana Alƙur'ani da sahabbai ba. Kuma hadisin da ya ce Alƙur'ani da sunnati hadisi ne mursal, domin mun ga bayan manzo Allah yadda aka kona hadisai. Khalifan farko ya kona hadisi, khalifa na biyu ma shi ma, amma hana karanta hadisi saboda wai kada a cakuɗa Alƙur'ani da hadisi. To idan da manzon Allah ya bar mana Alƙur'ani da hadisi ne, to wa zai yi hukunci akan hadisin da ba a yarda da shi ba? Domin Allah ya ce zai kare Alƙur'ani, amma hadisi fa, ko manzo Allah tun yana nan ya ce duk wanda ya min ƙarya to ya nemi mazauninsa a wuta. Domin tun manzo Allah yana nan ana jingina ƙarya gare shi. Shi yasa ya ce mene? Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatadawwa maqadahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, ya ce na ce alhali ban ce ba, to ya nemi masaukinsa a wuta. To ko mun san Bani Umayya kuɗi suka rinka bayarwa, ka karanta tarihi, akwai wadda'un da suka dinga kirkiro hadisai, da suka dinga kirkiro hadisai. Kuma ko Allama Albani ya ce hatta a cikin kutubu siha ɗin nan akwai har yanzu hadisan da ba ingantattu ba ne. Shi yasa ya ma alsilsila na hadisi sahiha Da kuma hadisin da'if. Saboda ya ce har yanzu akwai wasu hadisai wanda yake ba ingantattu ba ne, wanda kuma ana jingina wa annabi. To abin da Abu Abdul Jabbar yake ta ƙoƙari ya faɗakar da mutane kenan. To amma saboda sharri da hasada na mahassada da ƙiyayyen masu ƙiyayya, kada a kwashe musu almajirai, a kwashe musu jama'a, sai ya zamo cewa tunda suna da kafa a gwamnati, to shine aka yi ta bita da kulli, aka dinga shiga da fice. Yanzu ma na ga wani ya fito yana wai kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da na Kano da kotuna su gaggauta zartar da wannan hukunci akan Abdul Jabbar, saboda shi ainihin shi gaɓo ne, shi kidahumi ne. Domin abin da yawanci wayannan mutane ba sani ba, a Najeriya, wannan Najeriya, tambaya a nan, Najeriya musulma ce? Eh? Najeriya ƙasa ce musulma? Kafarar ƙasa ce. Ko rago ba a yanka mata ba da aka sa mata suna Najeriya. Ko da sunan mu Najeriya ne? Ko rago ba a yanka mata ba. Kuma abin da yake a constitution na ƙasar nan, duk wata doka da ta saba wa constitution an yi watsi da ita. So da ko da Alƙur'ani ne ya saba wa constitution, Alƙur'ani ya ce wannan giya haramun ne, to a constitution ba ruwansu, an yi watsi da wannan ayan da ta ce giya haramun ne. Alƙur'ani ta ce riba haramun ne, to constitution kuma sun ce riba halal ne. Da haka ayan da ta ce riba haramun ne, constitution ya yi watsi da. Alƙur'ani sun ce shirka, Alƙur'ani ya ce shirka haramun ne, to constitution kuma su ba ruwansu da wannan. A constitution ba ruwansu. Me matsayin manzon Allah a constitution? Me matsayin Allah a constitution? Ba ruwan constitution da Allah. Ta yadda za a gane kidahumancin su. To abin da yake da muhimmanci shine ba yau aka soma irin wannan ta'addanci da zalunci ba. Wannan hukunci hukunci ne na siyasa, ba hukunci ne na musulunci ba. Hukunci ne da aka zartar a bisa ra'ayi, ba bisa nassi na kitabu wa sunna ba. Domin abin da yake hukunci na musulunci shine idan mutum ya yi wa'yansu kalmomi na ridda ko na ɓatanci ga manzon Allah, sai an kirawo shi, an tabbatar lafiyansa kalau. Aka tabbatar da lafiyansa kalau, sai a bincika, ka san abin da ka faɗa zai iya kai ka ga ridda? In ya ce ya sani, da lafiyansa da hankalinsa ya yi, to shine sai a masa hukunci. Nan ma za a bashi lokaci, na tuba ne ya tuba, in kuma ba na tuba ba ne shikenan. To amma wannan bawan Allah ya ce ba ɗaya ba, kowa ma ya san yana kare martaban manzon Allah ne. Amma saboda sharri da ƙin Allah da tsananin hasada, sai ya zama aka ce wai yana ɓatanci ga annabi, kuma ba su son saurari kowa. To alhamdulillah, na farko shi da aka yanke masa hukuncin nan bai razana ba, saboda ya san akan gaskiyansa yake. Ya musu ta masu sihirin Fir'auna, inda ya ce zai yanka, zai kashe su, ya yanka hannun dama da kafan hagu, ko kafan dama da hannun hagu, ya zama wai an gicciye su. Suka ce, "Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hazihil hayatud dunya." To haka shi ma Abdul Jabbar ya faɗa. To muna gode wa Allah ta'ala da ya karfafe shi da wannan ƙarfi na imani, kuma Allah ya jibinci al'amarinsa. Ko mun san cewa waɗannan mutane tun daga kan gwamna har 'yan barandansa, ulama usul, ahlul gafla, ansaru shaidan, ba za su taɓa yin nasara ba. Kamar yadda ba su yi nasara akan Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky ba, to ba za su yi nasara akan wannan ba. Kuma tabbas ko ba daɗe ko ba jima, ba ma a wannan ƙasan ba, hatta ainihin Jami'atu Azhar ta Misr tana kira lalle ga malamai a duba littafan musulunci, littafan hadisai. Akwai hadisan da ba su inganta ba, bai kamata a jingina su ga janibin shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ba jima sai an kai ga haka din, sai an kai ga haka din. Saboda da wannan ne makiya musulunci suke amfani da shi su yaƙe mu, da wannan ne makiya musulunci suke amfani da shi su yi ɓatanci ga manzon Allah da sauransu haka. To insha Allah wannan barazana da ƙiyayya ba zai hana bayin Allah su tashi su kare ainihin martaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba zai hana gaskiya ta tabbata ba a wannan ƙasa. Komai rintsi, Komai tsanani, gaskiya ita ce za ta tabbata. Ƙarya fure take, ba ta 'ya'ya. Gaskiya ita ce take ainihin wato yin nasara a kowane lokaci. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya isar wa shi Sheikh Abdul Jabbar.
Duk ɗan shi'an da ya zo, in na datse shi, in na ce faɗa mana yanzu Abubakar da Umar a gurinka mutanen kirki ne musulmi, in taƙiya ya sa shi ya ce i. In na dawo na ce to me matsayin abin da 'yan shi'a ke tuhumarsa da shi, ya ƙwaci khilafanci, sannan da magana cewa ya ƙwace gonan na na Fatima? To daga nan ne sai ka ga wallahi mutum sai ce ai ba za su haɗu guda biyu ba. In ya tabbata Abubakar ba 'yar manzan Allah ba ko ɗan wani ne a wannan zamanin aka bar gado ka ƙwace, kai mutumin banza ne, ballantana yarwa. Mu a gurinmu na sha lizimta musu kwanan nan hadisi na kwakulo cikin Usulul Kafi. Na Fatima da aka rasu, gonaki wajen bakwai aka bari a hannunta. Yadda ta taho nema gurin sai na Abubakar bai bata ba, ita ma Abbas baban Annabi ya tafi nema gurinta, bata ba shi ba. Ba wani ahli sunna a duniya da ya taɓa tuhuman na Fatima da cewa azzalima ce dan ta hana baban Annabi gado Abbas. Ku dan me kuke tuhuma sayyidina Abubakar cewa azzalimi ne? Ba za su haɗu ba.